إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن al'ummar musulmi, ga lokacin Ramadan ya kusa, muna cikin Ramadan. Ramadan duk musulmin kirki zai so ya gan cewa ya shiga lafiya, ya fita lafiya, kuma ya samu biyan bukatansa da yake akwai. Akwai wasu halayen da Allah baya so. Ya za a yi mu guje su a cikin watanni masu albarka? Girman kai. Mutum Allah ya gyarbe ka da girman kai. Girman kai na da sababi. Imma asali iyayenka masu daraja ne, imma gidan manyan malamai malamai ne, sun yi shuhura an san su, shekarun ga takama da asalin, ko sarakuna ne masu kima. Don haka zaka taka sawunsu ka nuna kowa banza ne shi gidanku, ko kuwa dukiya ne iyayenka suke da shi. Saboda haka kana ganin duk duniya kuwa banzan shi kai. Sababi ne da yake sa waɗannan abubuwan shi ke sa mutum ya girman kai. Waɗannan abubuwan shi ke sa mutum ya gaji yana takama, yana taka kowa. Sababin kenan. Wani ya samu kansa akan wannan, to ba abin da zai yi ba. Ya san babansa shi ne shugaban kasa, ko wani ma'aikata babban na gwamnati kamar na yanzu, ko gwamna, ko wani dan majalisa, ko dai mutum da ake nuna masa hannu, yana nuna cewa shi ma wani abu ne. Saboda wannan sababin zai sai taka kowa, ya zagi kowa, ya rashin mutunci akan kowa. Sababi yake sa mutane su yi girman kai. To girman kai cuta ne, girman kai asara ce, girman kai hauka ce, girman kai taɓewa ce. A shi wani amfani. Me girman kai mako? Girman kai shine kin karɓan gaskiya. Ka ki karɓan gaskiya inda ba wurin ka ya zo ba. Duk yadda za a yi da kai, gaskiya bai a wurin ka ya fito ba, to shi ka ki shi. Ba za ka saurari kowa ba. Shi dai mangana shi naka ne. Amma duk yadda mangana kai da kyau, da zaman lafiya, da na sare wanda zai ma al'umma alheri, in ba kai ka fara ba za ka karɓa ba. Da wulaƙanta mutane. Duk wanda za a gan shi ka taka shi, ba wanda ya isa cikin baki, dan wani dan gidan wani shi ma wai. To waɗannan cutan mutum bai bar shi ba zai sha wahala ranar tashin kiyama. Sau kai dan ba za ka fifi dan nan wanka ba. Abu biyu ya hada kai kowane bani Adam. Allah ya ce min bayni sulbi wa tara'ib. Haɗa Allah ya yi da mani ruwan baban naka da abin da ya fito na abin nan ƙwaya na wajen mahaifiyanka. Shi ne aka haɗa aka fito da kai. Saboda baka da wani fara akan dan wanka, baka da wani kiman da ka fi dan wanka. Shi dai in Allah ya fi son ka, Allah ya fifita ka. Allah kuma ba zai so ka ba shi kana ji tsoron Allah. Duk yadda ka kai da komai. Aka mutum yi tsoron Allah, ya hankali yayin da zai yi wannan girman kai mara ma'ana. Mutum ya hankali yayin da zai yi girman kai, ya nuna shi wa yake. Girman kai na da illoli. Girman kai na da illoli inda zan faɗe shi. Allah ya sa, Allah ya kare mu da wannan mummunan tabi'a, da wannan mummunan halin wanda za mai shi zai ja da Allah a nan duniya da lahira. Allah ka kare mu da wannan sharrin wannan cutan, ka kare mu da wannan halin, munana wannan halin. Allah Ubangiji sa mu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.